Abin da muke so shine cewa kowane mutum ka sarrafa shi daga halin da yake kai mummuna ya zama mai amfanin kansa, mai amfanin al'ummarsa. Wannan yarinya misali kawai aka da ita. Idan har tana da masu sauraron ta da yawa, har tana da wanda za su je su kare ta, har tana da wanda za su je su yi belinta, har tana da kaza da kaza, ashe kenan me yasa ba za ka ɗauke ta kai amfani? Ba mu ce dole gwamna ya bata SSA ba ko ba, misali kawai muka ina da dama ya bata ko kada ya bata, wannan shi ya shafa, bai shafe mu ba. Ko ya bata SA ko kada ya bata, wannan bai dame mu ba. Ba ɗaukaka mai ɓarna ba ne kamar da ake ganin a'a ai masu ɓarna kenan za su ci a'a. Abin da muke so a fahimta, kowane mutum yana da wata baiwa da Allah ya masa. Wani ya sani, wani bai sani ba. Allah abin da yake so a kanmu, abin da annabi yake so a kanmu, yaya za mu yi al'umma su samu rayuwa mai kyau? Yaya za mu yi lalatacce ya hau layi? A Ubangiji da ya gaya mana kada ja'akum, ya ce azizun alaihi ma anantum. Annabi baya jin daɗi ya ga halin da kafirai suke ciki na musiba, na kunci, na rayuwa mara daɗi. Waɗannan maƙiyansa ne fa, amma baya jin daɗi ya gan cikin musiba. To bare kuma wanda yake musulmi, wanda sau da yawa waɗansu ƙuruciya ne, ba wai ya ce ƙuruci dangin hauka, wani saboda ana ziga shi, ana kambama shi, yana ganin mutane suna son sa, suna sauraron sa, sai ya ziga shi ta tsiya. To kai ba sai ka ɗauko shi kai amfani da shi ta yadda ya kamata ba. Da haka mu ba za mu janye maganar da muka faɗa ba, muna nan akan abin da muka faɗa. Burin mu shine masu mulki su san yadda ya kamata su hukunta kowane, ba kawai kowane mutum a yi masa hukunci iri ɗaya ba. Sannan kuma su kansu masu iko su sani ba haka ake hukunci kawai kowa ya zama da kawai da yayi ba daidai ba shine a hukunta shi. Wannan ai ba lissafi a ciki. Da yawa mutane suna son a ce komai sai an kafa doka. Dokoki ba sa gyara ƙasa, tarbiyya da ƙananan dokoki 'yan kaɗan su suke gyara ƙasa. Kuma babban abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu kenan, yassiru wa la tu'assiru, ku sauƙaƙa. Babban abin da Annabi yake so shine ga al'umma sun hau layi. Ba za ka ce kowa ya zo mutumin kirki ba, amma duk wani mutum da ya lalace idan za ka iya gyara shi, to ka gyara shi. Amfanin da zai wa mutane guda ɗaya sai ya fi nagartattu 10. Lalatacce ɗaya in ya gyaru sai ya fi nagartattu 10 amfani a wasu lokutan. Wanda da yake da hankali da bincike zai ga haka. Mu da muka yi misali a kan cewar misali wannan yarinya wadda take ya ce mu a wurinmu a shekarunta, ya zama na cewa a ce a yi amfani da ita tunda tana da mutane da suke saurarata, kuma har waɗansu suna ɗaure mata gindi a kan cewar ko da za a ɗaure ta ko za a yi wani abu za su yi ƙoƙarin su ga su sun fito da ita. To idan har ya zama tana da irin wannan ga masu sauraro da kaza, ba sai ka juya ta daga abin da take na kuskure zuwa ta yi wani abu na alheri zai amfani ta amfani ƙasarta da al'umma ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya da mu, la an yahdiya laka rajulun wahidun khairun laka min humur ni'am. Mutum ɗaya ya shiru ta hanyarka ya fi ka samu jajayen raƙuma. Kamar a ce yanzu mutum ɗaya ya shiru ta hanyarka ya fi ka samu manyan jiragen ruwa da suke ɗauko kaya daga ƙasashen duniya zuwa waɗansu ƙasashe. Ma'ana babu wani alheri kamar ka zama sababin da wani mutum zai shiryu ta hanyarka. Sannan kuma lokacin da wani mutum ya sha giya aka hore shi ya sha wajen sau 60 ana kawo shi wajen Annabi ko wajen sau 70. Wani mutum ya ce Allah wadaranka, Annabi ya ce kada ka taimaki shaiɗan a kansa. Ashe kenan duk yadda mutum ya kai da kuskure ko laifi ko ɓarna, to kai kada ka zama ka taimaka masa wajen ya ci gaba da ɓarna, ka taimake shi wajen gyaruwa.